والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya cikansa da rahama, a wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 14 ga watan April, watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Muna nan a munasabar mu ta karatun Alkur'ani mai a tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya ne a aya ta 125 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: "Wa ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna." Da haka ba mu gama yin bayani akan ta ba, shi sa darasinmu na yau zai fara da kanta, mu karasa abin da mu faɗa ba, sai mu ci gaba da sauran ayoyi. Amma kafin nan, ga tambaya guda biyu da jan hankali guda ɗaya. Wannan mai tambayar ya yi addu'a gare ni da kuma aramma da sauran al'umma baki ɗaya. Ya ce tambayarsa, wai mene ne hukuncin auren da aka yi ba tare da iyaye sun ba yarinyar sadakinta ba, sai kuma da suka sai kaya, ma'ana suka haɗa kuɗin suka sai kaya, bayan ta tare sai ta gaya angon ai ita ba a bata sadakin ba? Ya abin yake a musulunci? To wannan ta yi shirme. Kayan ɗakin da aka siya mata, da mai aka siya mata? Ai taimaka mata aka yaka mata ciko, dan sadakin namijin bai wuce 50,000 ko 100,000 ba, ya yi tsada da yawa kenan. Kayan ɗakin ta kuma zai 200 da 200, 250 zuwa sama, ba haka ba? To shine iyaye suka hada da wannan sadakin nata, sai suka cika mata, sai suka yi mata kayan ɗaki. Wannan iyaye Allah ya saka musu da alheri. Muna gane sadakin da Sayyidina Ali ya kawo, da shi ne aka sayo Fatima kayan ɗaki. Ba za ta je ta ringa ai ta san da tambaye sadakinta. Muna gane da haka wannan aure lafiyayyen aure ne, kuma iyayen ba laifi suka yi ba. In iyayen sun ga dama a ra'ayinsu sun mata kayan ɗaki da kuɗinsu, suka ce ga sadakin ki kuma ki je ki abin da suka ga dama, su ma sun kyauta. Amma in sun riƙe sadakin sun hada sun sai mata kayan ɗaki, shi ma wannan daidai ne, kuma aure yayi. Da haka sadakinta ba gurin mijinta za ta nema ba, dan mijinta ya ba wa iyayen ta, shi ya ba su ko kuma wakilinsa ya ba su. An biya sadaki ko ba biya ba? Dama sadaki ai ba a hannun mace ake bayar da shi ba, ita mace dole sai da waliyi. Da haka waliyinta za a ba. Da haka wannan ba wani laifi, aure ya yi daidai, Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce, malam, dan Allah ka ja hankalin mutane akan kuɗin aure da kayan lefe, wai a sa ‘yan kaɗan don a samu albarka a cikin aure. In ka san baka da kuɗi, kawai ka haƙura. Ai Ƙur'ani ya yi magana ga wanda bai da hali: "Wali yasta'affi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli." Wanda bai da wadata ya kame, ya haƙura da aure har sai Allah ya wadata shi. Ai aure a ƙasar Hausa arha ake bayar da shi. Ko za ka ji an ɗaura aure a zamanin annabta da ukiya 12,000, to a lissafa ukiya 12,000 ka zo ka biya in za ka iya. Sadakin da ake bayarwa gaba ɗaya ba kai 500,000. 100,000 ne ba, 150, 200 shi ne ko ba shi ne? Muna ganewa? Yanzu zai wahala mutum ya zo yin aure ya kashe naira miliyan 1. A 500 sai ka auri budurwa. To kuma wani ragewa kake so a yi? In kuma kana magana a daina kawo kayan lefe ne da kuɗin aure, Wannan al'ada ce, sai dai ka ce idan ya saba wa da wani nassi. Abinda muke karantawa aure ne a da Larabawa suke yi, a bayar da sadaki mai tsoka a yi aure. Kai ma za ka bayar da sadaki mai tsoka, sai ka ba da sadaki kawai, ka ba da miliyan 1 ko miliyan 1.5 miliyan ko miliyan 2, an yadda ka kawo kawai sai a ɗaura aure. Amma sai yake a ce mai sadaki 50,000 ba lefe, a ba kaza ce. Iya daga cikin abin da ya sa mutane suke sakin aure, ɗaya ne daga cikin fakta da ya sa mutane suke sakin aure, muna gane shi ne suna yin aure a araha. Da mutum zai kashe kuɗi mai ciwo ya aure, ko ta mai laifi zai ɗan zauna ya mata nasiha, dan zai tuno kuɗin sa fa. Allah ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Kuma duk sunnan mutum da zai ce kawai sadaki zai biya, shi ne yake so ya yi sunnar, shi ba sunnan yake so yi ba. Dan ban taɓa ganin mutumin da aka kawo gara ba ce bid'a ce a mai da ita. Ban taɓa ganin mutumin da aka kawo kayan ɗaki gidansa ya ce a'a, iyaye ne suke yin kayan ɗaki, da Allah a kwashe. Kai ma ka faɗa hadisin da ya ce iyaye ne suke wa ya iyayenta ne ya su mata kayan ɗaki. Mu muna da hadisi, Annabi sai salama shine wa Fatima amma da kuɗin sadakinta. Kai kuɗin sadakinka za su yi kayan ɗaki? To na ka mu rinka bin abuwa a hankali. Ai Allah ya san akwai wanda da ba su tashi ba su da kuɗin aure sai su hakura. Dalilan da suke sa ba za a yi aure ba yana da yawa. Na taɓa karanta mana cewa Abu Ghudda ya rubuta littafi na al-ulama'ul uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj, wanda Ibnu Jarir muna karanta maganganunsa na tafsiri yana ciki, shine sayyidul mufassirina, amma bai aure ba, ya mutu a shekara ta 310. Zamakhshari mai littafin al-Kashshaf bai yi aure ba, Imamun Nawawi bai yi aure ba, Ibnu Taymiyya bai yi aure ba. Kaga su wannan ilimi ne ya hana su. To kai ma sai ka hakura da aure, kai kuma talauci ne ya hana ka. Ba haka ba ne? Ai dalilan suna da yawa. Yanzu in ya zamto ba ka da lafiya, ba za ka iya biya wa matarka buƙata aure ba ta mu'amalar aure tsakanin namiji da mace, za ka iya aure? To haka wannan shi ma dalili ne da yasa ba za ka yi aure ba. Dalilan suna da yawa, ga guda uku nan. Da haka in baka da kuɗi ka haƙura, amma ba za a baka yarinya kamar kaza ba a ₦30,000 ko 50. Wannan ya ce menene bin hukuncin ɗan luwaɗi da mai shaye-shaye da mai yin sata sallah? Abinda malamai suke so shine kada a bi su sallah dan saboda su gane halayensu ba masu kyau ba ne, ba dan bai inganta ba idan sun yi limanci. Har malamai na cewa idan akwai wani wanda ba fasiki ba, don wannan fasikai ne duka, da ɗan luwaɗi da ɗan shaye-shaye da ɓarawo duk fasikai ne. In dai akwai limamin da ba fasiki ba a guri, waɗannan bai halatta ka bi su sallah ba. Me yasa za a yi musu haka? Saboda su gane halinsu ba mai kyau ba ne, su canja. Na Allah mun gane? Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa idda annal baita mathabatan linnas.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna. Yace ka tuna musu ya ma'aikin Allah a yayin da muka sanya wannan gida, shine ɗakin Ka'aba, muka sanya shi mathabatan lin-nas, matattaran mutane wanda kowa nan yake son zuwa, ko kuma ka ce wurin kai kawo ɗin mutane. Yau waɗannan sun zo, waɗannan sun tafi, yau ka zo, gobe kana so ka dawo, shine ma'anar mathabatan linnas wa amnan. Sannan Allah ya sanya wannan gurin ya zama aminci ne. Saboda kasance wannan gurin a matsayin aminci, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam Yake cewa kana ar-rajulu yalqa qatila abihi wa akhihi fihi fala ya'ridu lahu. Yace a gurin nan za ga mutum ya ga wanda ya kashe mai mahaifi, ya ga wanda ya kashe mai dan uwa, amma saboda suna cikin ɗakin Allah, saboda amincin gurin, sai ga ko kula shi ba zai ba, tare da cewa kuma ya san shi ne yayi wannan. Muna gane? To shine wa in ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Shi sa Allah ya ce man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan gurin ya kasance amintacce. Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ku riƙi wurin yin sallah a cikin maqamu Ibrahim. Wanda aje na karanta mana hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma yana cikin Sahih Bukhari, cewa Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce na dace da Ubangiji na a guri guda uku. Yace guri na farko, nace da Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama in an gama dawafi a riki makamu Ibrahim a matsayin wajen sallah. Law ittakhasta min maqami Ibrahim musalla. Da an riki dan wani guri ne yin sallah a maqami Ibrahim. Nan take sai Allah ya saukar da aya, ya ce wattakhidu min maqami Ibrahim musalla. Umar ya ce guri na biyu, nace ya ma'aikin Allah, yadkhulu alaihinna, inna nisa'aka yadkhulu alaihinna albarru wal fajir. Matanka naka samu mutumin kirki sai shiga gidan, wanda ma ba na kirki bai shiga. Da ma ka umarce su da hijabi, falau amartahunna an yahtajibu. Nan take sai Allah ya saukar da ayar hijabi. Aka ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Sannan abu na uku, matan Annabi sallama na zo na tarar sun haɗu a gabansa suna ta yi mai maganganu irin na kishi, suna so su tayar mai da hankali. To sai na ce wannan bawan Allah ne, idan kuka takura masa har ya fishi ya sake ku, to Allah zai canja masa da matan da suke muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Ma'ana Allah zai canja mai da mata musulmai mu'minai masu da'a ga Allah, muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibat, masu tuba ga Allah, masu bauta ga Allah, sa'ihat, masu yawan azumi, haka wasu malaman suka fassara. Sannan sai Allah ya cakuɗa masa ‘yan mata da zawarawa. Muna ganewa? Saboda mutumin da a ce yana da mata biyu, uku, huɗu, amma duk ‘yan mata ya aure su, to ba shi da experience na mata, bai da experience. Amma da aka ce wannan budurwa ka aure ta, to kana da experience na macen da ba ta taɓa yin aure ba ka aure ta. Wannan kuma ta taɓa yin aure, to kuma kana da experience na macen da ta taɓa zama da wani. Muna gane? Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga matansa zawarawa ne, saboda me? Shi yana yin kamar yadda yake a cikin yadda malamai suke ambata cewa duk auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akwai manufa a ciki ta da'awa, ta daga addini. Ba wai na yin aure ba ne na tamore, a'a, aure ne dan da'awa yake yi shi, dan yadda zai samu damar da zai daga addinin Allah. Kalli aurensa da Safiya, yayi ne dan ya samu dangi a Yahudawa su daina ya ƙasa, dan duk wanda ya aure gidanku ya zama dan uwanku. Kalli yadda ya aure Aisha saboda girman Sayyidina Abubakar a wajensa. Kalli yadda ya aure Hafsa, haka irin su Ummu Habiba, haka irin su Sauda, haka irin su Ummu Salama. Za a ga dukkan su akwai manufa da'awiyya a ciki. Amma mu yanzu mutane ɗan tamore ne. Muna gane? To haka Umar ya faɗa, ya ce ya yi muwafaƙa da Ubangijinsa a wurare guda uku. To shine ya lissafa waɗannan abubuwa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin daga Umar, ya ce wafaqtu rabbi fi thalathin, na yi dace da Ubangiji na a cikin abubuwa guda uku. Ya ce fil hijabi, a harkar hijabi, ni ne magana aka saukar da ayar hijabi. Nan sai canja sai ce wa fil asara, wa fi asara badrin, wa fi asara badrin, garibar yaƙin Badar. Ai da aka wasu an zo an yi shawara. Shawarar da Sayyidina Umar ya bayar ya ce, a Sayyidina Umar ya bayar ya ce ya ma'aikin Allah, kowa a ba dan uwansa kawai ya kashe shi tunda sun cuci musulunci. Sayyidina Abubakar ya ce a'a, mu ribace su, su koya yaran mu karatu da rubutu, Sai mu ƙyale su, kaga mun karu da su. Da ya ƙarshe dai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai Sayyidina Umar, kai wato yanayin ka yanayin Annabi Dawud, Annabi Nuhu ne. Annabi Nuhu da ya da'awa, ya da'awa, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, ya shekara 950 ya ga, amma fa ma amana ma'ahu illa qalil, sai ga 'yan kaɗan ne suka yi imani da shi. Sai ce, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kar ka bar kowa daga cikin kafirai, Allah halakar da su. Saboda me? Innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Amma Annabi Ibrahim fa da yadda awar ba amsa ba, sai koma gurin Allah ya ce, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Allah, in kai musu azaba bayan ka ne, amma wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. To da sai aka ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar. Amma da aka saukar da ra'ayin Sayyidina Abubakar, sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Anfal. Allah ya ce, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Na'am.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم.
Laula kitabun min Allah sabaqa.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Fakulu mimma ghanimtum halalan.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله، إن الله غفور رحيم.
Allah madauki sarki ce, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Ai baya kamata ga wani annabi a ce ya kama ribar yaƙi ya more su, ai sai an fafata a bayan ƙasa, an zubar da jini, an buga tsakanin mumine da kafirai. Allah ya ce, turiduna ardad dunya wallahu yuridu al-akhirah. Ko amfanin duniya kuke kalla, kadarar duniya, amma shi Allah lahira yake nufi. Muna gane Allah shine mabuwayi mai hikima. Allah ce ba dan littafi da ya riga ya gabata ba, to da wannan hukuncin da kuka yanke na ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar abin na Umar, to lalle da azaba mai girma ta faɗa mu. Amma tun da kun yi haka, Annabi sallama da Abubakar sun wannan ra'ayin shine ya fi musu, sai ce fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba. To shine Umar yake cewa a nan ma Allah ya fi karkata zuwa ga ra'ayinsa, amma tun da Annabi ya riga ya yanke hukunci shikenan ya tabbata. Sannan wa fi maqami Ibrahim, ya muna dace da Ubangiji na a maganar maqami Ibrahim. Muna gane ha? To kaga abubuwa guda huɗu kenan. Anan muna da guda uku, da hijabi da ribar yaƙi da maqamu Ibrahim. Muna gane ha? Nan kuma in ka tashi sai ka kara da mai na hudun. Kaga nan ga maqamu Ibrahim, sannan ga hijabi, sannan ga kishin matansa. Kaga shine bai zo a riwayar Muslim daga Umar dan Khattab. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake a cikin Muslim da Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga makamu Ibrahim, muna gane ha? Da Annabi sallallahu alaihi ya ga ɗakin Ka'aba sai ya sumbace shi, sannan da zai dawafi sai ya guda uku yana sassarfa. Zagaye uku ana yin su ne ana mai sassarfa, zagaye huɗu kuma yin su yana tafiya. Yana gama sai zo makamu Ibrahim, sai ya karanta wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Annabi sallallahu alaihi sai ya salla raka'a biyu a wurin. Kaga an riki makamu Ibrahim a matsayin mai wurin sallah. To ina ne makamu Ibrahim? Ina ne makamu Ibrahim? Me asalinsa? Hafiz Ibn Kathir yake cewa إنما هو الحجر الذي كان إبراهيم عليه السلام يقوم عليه لبناء الكعبة. Shine dutsen da Annabi Ibrahim yake takawa a lokacin da yake gina Ka'aba. Wannan shine makamu Ibrahim, wanda asali aka ce da akwai sawunsa a gurin. Shi sama Abu Talib aka ce yana da wata kasida sananniya a cikinta, lamiya ce.
A cikin ta sai yake cewa mawqi Ibrahim fi sakhri ratbatin ala qadamaihi hafiyan ghayra na'i. Wai da akan maqam Ibrahim akwai inda Annabi Ibrahim ya taka da sawayensa, kai ka ce yanzu ya taka. Muna gane na digadigansa, babu takalmi a kafarsa, haka ya taka gurin kuma yana nan. Amma Anas ɗan Malik, kamar yadda Ibn Kathir din ya faɗa, ya ce wa qad adraka al-muslimuna dhalika fihi, kai musulmi ma da suka zo sun ga wannan. Amma sai dai Anas ya ce ra'aytu al-maqama fihi asabi'uhu alayhi salam wa akhmusu qadamayhi ghayra annahu adhhabahu mashu an-nas bi aydihim. Yace idan ka je wato kan dutsen maqamu Ibrahim, za a ga takun Annabi Ibrahim, kai har akhmusu kadamaihi, in ka taka kafarka daidai daga tsakiyar daga ciki, ai akwai inda baya taba ƙasa, haka ne ko? To hannun gurin akwai hoton a cikin dutsen, ga inda bai taka, ga iya inda kafa take, ga inda ya dan daga ne, to duk gashi. Muna gane ha? Katada, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yake cewa da Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ya ce inna ma umiru an yusallu inda, an umarci musulmi ne su yi sallah a gurin bayan sun gama dawafi. Walam yu'maru bi mashi, ba a ce musu su shafa shi ba, kawai sallah za ka yi a gurin. Amma sai ce wa qad takallafat hadhihi al-ummatu shay'an ma takallafahu al-umam qablaha. Sai dai wannan al'ummar ta kallafa wa kanta irin abubuwan da ba a kallafa mata ba, ba wata al'umma kuma ta kallafa wa kanta. Muna gane ha? Kuma wannan in ka je aikin haji za gani, duk wanda ya taɓa zuwa aikin haji za ga da Larabawa, ba wai sai baka fata ba, Larabawa ma za ga suna ta shirme, ga abin da ake so a yi amma ba shi suke yi ba, suna yin abubuwan da ba shi ya dace ba. To shi kuma addini yadda Allah yake so ka yi haka za ka yi shi. Muna gane ha? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il, mun yi umarni, mun riƙe alƙawari, mun yi umarni zuwa ga Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il akan me? An tahhira baitiya, shine su tsarkake ɗakina, litta'ifina, dan masu yin ɗawafi, wal akifina, da masu yin wato itikafi, war rukka'i sujud, da masu yin ruku'u da sujuda. Malamai suka ce ana nufin da masu yin sallah, kamar yadda Abdurrahman ibn Nasir Sa'di da wasu daga cikin malaman tafsiri magabata suka faɗa. A wannan gabar ta an tahira baitiya lit-ta'ifina wal akifina war rukka'i sujud, Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa na Taysirul Karim Ar-Rahman ya ce da aka ce war rukka'i sujud ana nufin al-musallun, ku tsarkake ɗakin nan lit-ta'ifina, ga masu zuwa su yi dawafi, wal akifina, da masu zuwa su yi ruku'u, war rukka'i sujud, da masu zuwa su yi sallah. Muna gana? To sannan sai yake cewa in ka kalli wannan akwai hikima a ciki da ya ce litta'ifina wal akifina war rukka'i sujud. Ya ce sai Allah maɗaukin sarki ya fara da ɗawafi a wannan masallaci, tare da cewa sallah ta fi ɗawafi muhimmanci, amma sai Allah ya fara da ɗawafi, bai fara da sallah ba. Muna gane? Sai aka ce saboda mai sabu, aka ce saboda shi ɗawafi ba inda ake yin sa sai a cikin ɗakin Allah. Ita kuma sallah ana yin ta a ko'ina, ma'ana ba ta keɓanci nan gurin ba. Za ka yi sallah a gidanka, za ka yi sallah a masallaci, za ka yi sallah a ko'ina masallaci ne. Muna gane? Ya ce sannan sai aka gabatar da sallah. Bayan sallah sannan sai aka gabatar da itikafi. Me yasa aka gabatar, aka kawo itikafi a ciki? Aka ce saboda itikafi ba a yin sa sai a masallaci. Duk da wasu malamai sun ce sharadi ne sai a masallacin Juma'a, wasu malamai suka ce a ba sharadi ba ne sai a masallacin Juma'a, sai idan zai hada da Juma'a. Misali, itikafin ka zai fara ne Asabar zuwa Alhamis, to za ka yi a wani masallacin wanda ba na Juma'a ba a gurin wasu malamai.
Amma in zai hada da juma'a fa, to dole sai dai kai a masallacin juma'a don ka halarci sallar juma'a. Muna gane ha? Shine ma'anar an tahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Malamai suka ce da aka ce a tsarkake wannan ɗakin, da aka ce a tsarkake wannan ɗakin, ma'ana bayan Annabi Ibrahim ya gina ɗakin nan kuma aka ce a tsarkake, to shin kafin Annabi Ibrahim ya zo ya gina Ka'aba, ya sa ginshiƙin Ka'aba, da can akwai gini a wajen? Wasu ka ce mala'iku sun gina, amma sai ba nassin da zai ƙarfafa wannan magana. Wasu ka ce Annabi Adam ne ya fara ginawa. Muna gane ha? To kaga ko dai asali akwai gini ko kuma babu gini. Amma al-Imam Ibn Jarir yake cewa ya ce wa amarna Ibrahim wa Isma'ila bi tathhiri baiti lit-ta'ifin. Mun umarci Annabi Ibrahim ya tsarkake ɗakin mu saboda masu yin dawafi. Yace kuma wa tathiru alladhi amarahuma bihi fil baiti huwa tathiruhu min al-asnam wa ibadati al-awthan fihi. Abinda aka umarce su tsarkake a gurin shine gumaka, su raba gurin da bautar gumaka da shirka. To in ka ce ka fassara ayar da wannan, to shine tambaya za ta so: shin da can ne akwai gini a Ka'aba har mutane suka zo suna bautata gunki ko babu? To malamai sai suka bayar da amsa guda biyu. Ansa ta farko shine annahu amarahuma bi tathhirihi mimma kana yu'badu indahu zamana qaumi Nuh min al-asnam wal awthan. An ce su tsarkake shi ne saboda gumaka da bautar gumaka da ake a gurin tun zamanin Annabi Nuhu. Li yakuna dhalika sunnatan liman ba'dahum, don wannan ya zama sunna ne ga waɗanda za su biyo bayan su. Idh kana Allah ta'ala qad ja'ala Ibrahima imaman yuqtada bihi, kama qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Tunda Allah ya riga ya sanya Annabi Ibrahim a matsayin shugaba da za a yi koyi da shi. Amma sai Imamu Ibn Kathir ya ce wannan jawabin akwai matsala a ciki. Idan ka ce da, in ji Imamu Ibn Kathir, idan ka ce kafin zuwan Annabi Ibrahim ana bautata wa gumaka a cikin Ka'aba kafin Annabi Ibrahim ya zo ya gina ta, to kana buƙatar ka kawo aya ko hadisi akan haka, wanda ko babu. To kaga wannan ba shine ansa ba. Ba shi ake nufi da cewa an tsakira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Ba ana nufin a tsarkake, Annabi Ibrahim ya tsarkake Ka'aba daga gumaka ba, dan a lokacin babu. Dan mun zo gurin wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida, za mu bayani hadisi cikin Bukhari yadda ma aka gina Ka'aba din. Muna gane ha? To ansa ta bi shine malamai suka ce ma'anar an tayyira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud shine ana umarta Annabi Ibrahim ne wato su tsarkake niyyarsu wajen gina ɗakin Ka'aba. Muna gane ha? Ma'ana da ikhlasi su gina shi ba tare a niyyarsu akwai sun haɗa wani da Allah ba, su gina shi ba don wani manufa ba, kuma bayan an gina shi a tabbatar da ana rayuwa a cikinsa akan tauhidi. Wannan shine abin da ake nufi. Dan Allah ce afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Tabaraka wa ta'ala da ya ce mun zaunar da Annabi Ibrahim, mun bashi wannan guri na ɗakin Ka'aba, amma a gurin me za a shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah tushrik bi shay'a, kada a yi shirka da ni.
أفمن
To akan haka za a gina gidan, shine za a tsarkake masallacin nan, ɗakin Ka'aban nan daga shirka. Shi sa ba a shiga wannan masallacin har yanzu a yi shirka a cikin shi. Shi sa wata rana wani ɗan ɗariƙar Ƙadiriya a Kano sai yake cewa Allah yana da manufa da ya damƙa haramin Makka da haramin Madina a hannun 'yan Izala. Wannan a karatu ƙarar ya fito, ɗan Kano ya san wannan, a karatun Ashifa ya ce Allah ya yi wannan ne don ya tsare guraren nan daga shirka. Ya ce da mutanenmu aka ba da za a ga abin da za su.
Kaga wa shahida shahidun min ahliha kenan. Kuma al-haqqu ma shahida bihi al-adu. Muna ganewa? A tsarkake wannan ɗakar ai shirka a wannan ɗaki na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma a tsarkake shi daga wannan shirka saboda me? Saboda masu zuwa su tawafi da masu tsayawa su sallah da masu itikafi da kuma masu yin sallah a cikinsa. Ashe masallaci ba a yadda a shirka a cikin masallaci, ina fatan mun gane. Masallaci ba a yadda a shirka a ciki. Kuma ayoyi da dama ai sun yi umarni da a gina masallaci. Fi buyutin adina Allahu an turfa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin ɗakin da Allah ya yi umarni da a ɗaga gininsa, amma za a ɗaga gininsa ne don a ambaci sunan Allah shi kaɗai da safiya da yamma. Kuma wanda za su yi wannan sai Allah ya ce rijalu, wasu mazaje ne, wasu mazaje ne na musamman da kasuwanci ko wani abu baya sa su ba, wato kasuwanci ko saye da siyarwa baya raba su da ambatan Allah. Muna ganewa? A nan mutanen wanda suke karatu da allo, na sha gaya mana, sai su ce ma wannan rijalun din mai rufu a guda shida ne. To wannan ɗaya ne daga ciki. Rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, sai rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, ko sai min almu'minina rijalun sadaqu, sai walau la rijalun mu'minuna, sai wa annahu kana rijalun. To waɗannan su ne guda shida. Bayan wannan duk wani rijal bashi da wata rufu'a guda biyu, babu shi. To da haka Allah ya umarni da a gina masallaci, amma duk masallacin da za a gina shi, a gina shi da ikhlasi, kuma kar a yi bid'a a ciki. Shi sa yana daga cikin ruguza masallaci da rashin rana masallaci shine ka zo ciki kai shirka ko kai bid'a. A'a, sai dai ka yi tauhidi, ka yi sunna. Wannan shine gina masallaci zai amfani mu. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل
وإذ قال إبراهيم.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من
Da duk damar da za su suke da shi don gina wannan guri. To me ala me fa'ida a cikin wannan shine duk wani mumini, in dai ɗaki ne na Allah, masallaci, to ana so ka bayar da iya gwargwadon ikon ka wajen gina shi. Wannan ya ce fa'ida ta farko. Ba wai aikin masu kuɗi ba ne kawai, talakawa ma suna yi. Bayan an gina shi, raya shi. Duk wani abu da zai zama raya masallacin ne, sai ka yi zo ka yi da jikinka ko ka yi da dukiyarka, lalle ka zo ka yi. Sannan abu na biyu da Allah maɗauki sarki ya raba wannan ɗakin da shi, ya ce nawa, to wannan girmamawa ce da mutuntawa ga wannan ɗaki. To yana daga cikin wannan girmamawa da mutuntawa ake son bayi su ringa girmama wannan ɗakin, suna mutunta shi. Masallaci ba gurin wasa ba. Sannan fa'ida ta uku da za a samu shine duk mumini mai imani, ji Abdulrahman ibn Nasir Sa'di, da masallacin Makka da na Madina za a ga ɗan adam yana samun dama so yake je ya gansu, ya yi ibada a ciki, ya samu falalar da ake samu. To haka kuma masallatayya na ko'ina, lallai yana daga cikin alamar kana girmama ɗakin Allah aka kullum kana yawan zuwa ɗakin Allah. Shi sa a cikin mutanen da Allah zai sa al'arshi, ai akwai mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Wannan shine fa'idar da ya gaya mana a cikin tafsirin sa na Taysiru Al-Karim Ar-Rahman. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu, ka tuna musu yayin da Annabi Ibrahim yake cewa, ma'ana yana addu'a, rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Ubangiji ka sanya wannan gari. Wani gari? Shine Makka, inda haramin Makka yake. Yace to ka sanya wannan gari ya zama aminan, ma'ana mai aminci, mai zaman lafiya. Za ga cikin Saudiya akwai zaman lafiya, cikin haramin Makka da Madina akwai zaman lafiya. Warzuq ahlahu min ath-thamarati, sannan ka azurta Ahalin wannan waje, ka azurta su da kayan marmari. Malamai suka ce, to me hikimar a baka kayan marmari? Ai gwanda a baka abinci. Sai suka ce eh, ai abinci yana ciki, saboda ba yadda za a yi kaga mai gida ya tafi neman kayan marmari bayan a gidansa babu abinci. Abinci ya samu ne sai a kawo kayan marmari a ɗora a sama don ya digesting wannan abincin da ka ci. Ma'ana Allah ya roƙa musu abinci. Annabi Ibrahim ya roƙa musu abinci. Amma sai Annabi Ibrahim ya ce man amana minhu, man amana minhu. Ya Ubangiji, waɗanda zaka ba su ne waɗanda suka yi imani billahi wal yawmil akhir, suka yi imani da Allah da ranar lahira. Qala, sai ya ce wa man kafara, wanda ma ya kafirce min din, fa umatti'uhu qalilan, zan dan jiyar da shi jin daɗi kankane, dan samu zaman lafiyan kuma ya samu abincin, ya samu kayan marmarin. Amma bayan ya rasu ya tafi zuwa gare ni babu imani, thumma aqarruhu ila azabin nar, sannan sai in tilasta shi in buƙatar da shi zuwa ga wutar jahannama, tunda ita ya cancanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa bi'sal masir, makoma ta munana idan ta zama ita ce wutar jahannama. Makoma ta munana idan ta zama ita ce mai wutar jahannama. Muna gane ha? To da haka in muka dubi wannan ayar, za mu ga Allah ya hakaito mana ne addu'a ta Annabi Ibrahim. Ya hakaito mana addu'ar Annabi Ibrahim. Muna gane ha? Shi ne abu na farko. Kuma wannan abu guda biyu da kake gani, zaman lafiya da abinci, su ne ɗan adam. In ya zama ba zaman lafiya babu abinci, to ɗan adam ba rayuwa yake yi ba. Muna gane ha? Za ga ɗan adam ba rayuwa yake ba. Farkon abin da ɗan adam yake nema shine zaman lafiya. Abu na biyu da ɗan adam yake nema shine abinci. Shi sa kullum ake gaya gwamnatoci gaskiya, sai su fito su ce sun yi abin da ya kamata, bayan ba su yi abin da ya kamata ba. Mutanen ku ba su da zaman lafiya, kowa zai iya mutuwa. Titunan kansu ba su da kyau, su kansu suna jawowa ya hatsari saboda rashin kyansu. Sannan ba a tsaye da doka a garin, duk wanda ya ga dama zai iya yin tuƙi yadda ya ga dama. Kaga wannan ma yana tafiyar da rashin lafiya, zaman lafiya. Muna ganewa? Duk wani abu sai kaga a lalace yake. To kuma uwa uba yanzu ta kai ta kawo haka kawai, ba tare da ka ci wani ba, ba tare da ka sha masa ba, ba tare da ka zage shi ko ka yi magana sa ba ko ka mai kallon banza, kawai sai ya zo ya sa bindiga ya harbe ka, ko ba abin da za a yi. Kuma ya fito wanda ya kisa ya ce shi ya kashe, in gwamnati ta isa ta yi abin da za ta yi. Kaga wannan impliedly abin da muke gani a Najeriya, gwamnati biyu ce, da gwamnatin da take kashe mutanen gwamnati mai iko, da kuma gwamnatin da ba ta iya maganin wanda suka zo suka yi laifi. Kuma yana daga cikin alƙawarin da wannan gwamnatin ta ce akwai security, akwai employment, akwai agriculture. To aka ɗauka aiki? Ina aka samu ɗan talaka aka ɗauke shi aiki tun daga 2015 zuwa yau? In an ɗauka, nawa aka ɗauka? Kaga wannan alƙawarin an karya shi, an karya shi. An ce za a taimaki manoma, za a yi noma, amma taki ya kai 25,000 fa. Abinda bai ba a sai ma da shi 1,000 ba ko 1,200, ya kai 25,000. Kuma wannan taimako kai ba taimako kai ba, ya kama su da shi. To ji tsoron Allah su daina. Sannan gwamnati, ba za mu daina wannan maganar ba duk lokacin da muka samu dama, domin gwamnati ke kika mana alƙawari kuma kika kasa. Me yasa za mu shiru? Ba za mu shiru ba. Mu muka hau mumbari da ƙungiyarmu da ɗaiɗaikunmu, muka hau mumbari muka ce lalle a zaɓe ku, Najeriya sai mai gaskiya. Lala ba haka ba, akan mumbari aka ringa magana baya halatta duk wata aya ta alwala wal bara sai da aka jata. La tattakizu al-yahuda wan nasara awliya, la tattakizu aduwi wa menene, bashiril munafiqina bi anna lahum adaban kaza. Duk wannan ayan sai da aka ya ayyuhal ladina amanu Duk an jata la yattakhidul mu'minuna al-kafirina, duk ayoyin nan duka sai da aka ja su. To shi wannan mu'minin da aka mai kamfen da wannan ayoyin, ya ci riba, ya ci gajiyar waɗannan ayoyin, to shi ma kuma sai a gaya masa. Muna ganewa? Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Amana Allah ya baka, kuma yana so ka bayar da amanan nan ga kowa. Ba daidai ba ne ka bari a rinka kashe mutane, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne kuna ji kuna gani, ku kuna ci kuna sha da dukiyar ƙasa, amma talakawa suna cikin yunwa da fatara da bala'i. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ku ƙyale yan ƙwaya su dinga safarar ƙwaya suna shigo da ita cikin ƙasa ba tare da ɗaukan mataki ba. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma duk kuna kan mulki ba za ku ce ba za a gaya muku gaskiya ba. In wasu sun yi shiru ba su gaya muku gaskiya ba, ko don tsoro ko don kuna ba su wani abu, to kuma akwai waɗanda ba sa tsoron ku, ba kuma don ku ba abin tsoro ba ne, a'a, sai don su rabu da Allah lafiya lau ya fi akan su ce sun shirya da ku sun bata da Allah. Da haka magana ta gaskiya, in dai maganar gaskiya za a yi, gwamnatin Najeriya ba ta tafiya a daidai, ba ta tafiya a daidai. Ba fatan mu ba ne ta tafi ba daidai ba, amma duk mai hankalin da bai da son zuciya ya san cewa wannan gwamnatin ta gaza, ta gaza. Ba tsaro, babu abinci, ba magani, ba doka, babu oda, komai babu a yanzu a Najeriya. Muna ganewa? To kar ku damu da abin da mutane suke faɗa. Allah Maɗaukakin sarki yana nan, wallahi yana nan yana jiran ku. Inna rabbaka labil mirsad. Za ku je gaban Allah, zai tambaye ku haƙƙin waɗannan mutanen da ba yadda za su. Ku ne musu haka ne dan ba yadda za su, dan da kun san yadda za su, wallahi da ba za ku yi musu haka ba. Kuma gwamnatoci a jihohi ba sa tsoron Allah. Kaga gwamnati kawai ta mai da kai akan filayen gwamnati ita za ta siyar. Yanzu kalli wannan gwamnatocin sun fada ilimi. Yanzu in gwamnatin nan tsakani da Allah al'umma ne a gabanta, ina magana federal government, ya za a yi 'ya'yan talaka su wajen wata ɗaya ko sama da haka suna gida wai saboda yajin aiki? Babu kuɗin da za a ba su ne babu ba. Yan dan Allah da convention na jam'iyya da ilimin 'ya'yanmu da ƙannanmu, dan Allah wanne ne ya kamata a ba priority? Ilimi za a bayar. Ɗan adam mahaukaci yake zama ba shi da ilimi. Kuma mun sha gaya muku, har yanzu mu abin da ke ɗaure mana kai, security Najeriya sun fi ƙarfin wannan bandit, wallahi sun fi ƙarfin su. Amma abin da zai baka mamaki, sai ga gaka a cikin gari, na faɗa da gaka a cikin gari, ka yi ilimi, duk wani abin arziki ka san inda ake zuwa a sai da shi, amma baka san inda ake sai da bindiga ba. Amma sai ka samu mutum ba ƙauye, ba fulatani, ba ƙauye a jeji yana shaye-shaye, amma ka gan shi da sophisticated weapon da makami na ƙare dangi. To kaga mu a matsayin mu na talaka da ba mu san komai ba, ko muke son shugabannin mu su taimake mu, su tsare mana rayuwar mu kamar yadda Allah ya ɗora musu, constitution ya ɗora musu. Muna son shugabanni, muke musu tambayoyi kamar haka: Wa'annan Fulani a ina suke samun wannan bindigogin da alburusan? A ina suke samu? Shi ne tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, a ina suke, tun da a jeji suke, a ina suke samun abinci da ruwa da kayan masarufi? A ina suke zuwa su ajiye wannan baburan a cikin jeji, wanda Najeriya ba ta da helicopter da za ta iya gano inda aka ajiye baburan nan? A ina suke yin wannan? Duk shugabanni ba san wannan ba. Ba a san masu sayar musu ba, ba a san masu kawo musu ba. To mu dai abin da za mu faɗa shine shugabannin mu Allah shirya su, Allah gyara su.
النار مثوى لهم.
Shi sa Allah ya ce walladina kafaru yatamatta'un, waɗanda suka kafirta ma suna ɗan jin daɗi a gidan duniya. Sannan za a ga suna cin abinci kamar yadda dabbobi suke ci, amma matsalar da suka samu su gama ci a duniya, amma wannan masu wallahu wutar jahannama ita ce masaukin su, nan za su je su zauna. Shi sa Allah ya ce musu mata'un qalilun, dan jin daɗi ne kankani, sannan daga nan sai wutar jahannama.
Muna gane? To wannan magana ta cewa wa man kafara fa umatti'uhu qalilan, wasu daga cikin malamai suka ce wannan Allah ne ya faɗi wannan. Mana ya ce man kafara, duk wanda ya kafirta, fa umatti'uhu qalilan thumma aqarruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Kuma wanda suka ce Allah ne wannan magana shine kamar Mujahid da Ikrima, su suka faɗi wannan. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, Annabi Ibrahim da shi ya ƙara faɗi wannan magana, amma magana ta fi dacewa da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya faɗe ta. Muna gane ha? To Allah ya ce wanda ya kafirta ba zai jiyar da shi ɗan jin daɗi kankani, sannan ya gabatar da shi, ya buƙatar da shi zuwa ga azabar wuta ba kuma ta munana. Hadisai da dama zan yi ishara zuwa gare su, mai tafsirin Ibn Kathir ya duba. Hadisai da dama sun yi magana akan yadda Allah maɗaukin sarki wato ya haramta garin Makka. Me ake nufi da haramta? Ya girmama shi, mutunta shi, ya faɗi wasu laifuka da ba a yi a cikin garin Makka, wanda Annabi sallallahu alaihi kuma ya zo da garin Madina haka. Ba a tsintuwa a garin Makka, ba a cire ciyawan Makka, ba a kashe abin farauta a Makka, balle ɗan adam, ba a daga masallaci a makami a garin Makka. Wannan mai tafsirin Ibn Kathir da tafsirin Ibn Jaririn Tabari ya koma zai ga irin waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yin bayani akan wannan. Na so na karanta mana hadisin, amma su ja mana lokaci, sai mu tashi ma gobe ma mu ci gaba, amma ba a gama ba. Muna gane ha? Sai Allah ta'ala ya ce:
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt, ka ambata musu yayin da Annabi Ibrahim yake daga harsashin ginin Ka'aba, wa Isma'il, shi da ɗansa Annabi Isma'il, suna yin ginin suna rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu, innaka antas sami'ul alim, lalle ya Ubangiji a kai mai ji ne, al'alimu kuma masani ne, subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ayar tana nuna mana Annabi Ibrahim shine ya daga asasin ginin Ka'aba. Muna ganewa? Har makaranta mana aya ta gaba.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Na'am, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna addu'a, suna ginin Ka'aba, suna yin addu'a. Na daga cikin addu'ar da suka yi ta gaba suka ce: rabbana waja'alna muslimaini laka, ya Ubangiji ka sanya mu masu miƙa wuya zuwa gare ka, musulmai cikakku wanda babu sufa ne. Wa min zurriyatina, daga cikin zurriyarmu ma ya Ubangiji ka sanya ummatan muslimatan laka, al'umma wacce take musulma ce. Wa arina manasikana, ya Ubangiji ka nuna mana ibadunmu, ma'ana ka sanar da mu ibadunmu don kan mu bauta maka da jahilci. Wa tuba alaina, ya Ubangiji ka karɓi tubanmu, innaka antat tawwabur rahim, ya Ubangiji kai ne mai yawan karɓar tuba, arrahim mai yawan jin kai. To wannan ayar ta wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il, abinda zan tike akan shi dan jawabi akan ta sai gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. Amma abinda zan tike akan shi ne mu ɗauki darasi ga annabawa. Gashi aikin da yake yi gagarumi ne, annabi za a yi ma musu. To waye kai ba za a ma musu ba? Ka faɗa abin da ya saba ma Allah, ya saba Annabi sallama. Kai waɗanda ka saba wa ba su fi ka ba, to kai me yasa ka saba musu? Kai ma raina suka yi. Muna gane ha? To Annabi Ibrahim da Annabi Ismail kaskantar da kai suke, suna rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka daure ka karɓa daga gare mu. Wannan yana nuna ko kai ibada ma ba lalle ba ne Allah ya karɓa. Shi sa Sayyidina Ali da Abu Dharr al-Ghifari suna da maganganu masu kyau da suke cewa wallahi da sun san Allah ya karɓi ibadar su guda ɗaya da sun ji daɗi a rayuwar duniya. Amma mu ga rayuwar mu ba haka take ba. Mu ringa koyar kaskantar da kai a gurin Allah, da kaskantar da kai a gurin Annabi sallallahu alaihi, da kaskantar da kai a gurin al'umma. Manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda yake kaskantar da kai to Allah zai ɗaga shi.
Amma duk wanda yake ɗaga kanshi, to zai yi asarar duniya da lahira. Aran ma cike mana da tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا.
Tilka darul akhiratu.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya amfani da ismul ishara na tilka, ya ce wancan gidan na lahira, ya ce naj'aluha, muna sanya shi ne bayar da shi aljanna ba, lilladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, ga mutanen da ba sa yin girman kai a bayan ƙasa, sannan ba sa yin barna a bayan ƙasa. Girman kai a bayan ƙasa da barna a bayan ƙasa dalili ne da zai sa ba za ka shiga aljanna ba. Amma kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ga mu'mine wanda ba sa girman kai ko ba sa yin barna a bayan ƙasa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.